Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 29. Kafin mu fara karanta muku, muna mai miƙa saƙon godiyar mu ga mutanen da suke bibiyan mu kuma suke nuna kulawarsu akan wannan novel ɗin da ma sauran novels ɗin mu baki ɗaya. Domin an ce yabon gwani ya zama dole. So muna matuƙar godiya da nuna kulawarku akan wannan littafi na Husnul Hayat da Na Dawo da ma sauran littattafan da muke ɗaura muku a cikin wannan channel tamu mai albarka. A yi sauraro lafiya. Azizat dariya kawai take yayin da Minal ke tsaye tana ƙara haɗe rai bayan ta zayyana wa Azizat abin da ya faru. Wallahi Ahmad ta bala'in raina miki wayo, Minal. Idan kin lura ni ai ba ta yi min haka saboda ta san ni bata isa ta taka ni ba. Yanzu ba wannan ba, ni dai kawai zan kira yayanta in faɗa masa ta haɗu da wani ɗan iska yana lalata mata rayuwa. A'a Minal, kada mu haɗa ta faɗa da family ɗinta. Abin da dai za mu yi shi ne mu faɗa masa cewa tana soyayya da shi, kuma a school ɗin kowa ya san cewa duk wanda ya soyayya da Sultan to sai ya lalata shi sannan su rabu. Ok, bara na kira shi. A'a, ni zan yi magana da shi dan na san halinki, idan har kika karɓa to za ki iya faɗar komai a yanda ranki ya ɓaci. Gefe suka koma inda babu mutane suka samu guri suka zauna. Minal ce ta yi dialing number Fawaz sannan ta miƙa wa Azizat. Har ta kusa katsewa sannan ya ɗauka tare da yin sallama. Azizat ta amsa sannan suka gaisa. Na san baka gane ni ba, ni ƙawar Amatul Ahad ce kuma roommate ɗinta. Bata ma san na ɗauki lambar ka a wayar ta ba. Saboda dai na san kai yayanta ne. Kuma tun zuwanta tana yawan maganar yayanta Fawaz, shi yasa na ɗauki lambar don in faɗa maka halin da take ciki. Fawaz da yake zaune a kujerar ofis ɗin shi da sauri ya tashi tsaye tare da faɗin, "Mene ya samu Amatul Ahad ɗin?" Azizat ta gyara zama ta ce, "To, Amatul Ahad dai ta fara soyayya da wani Sultan, kuma za ka iya bincikawa ka ji halinsa, kowa ya san ɗan iska ne gayan. Kusan duk macen da ta yi soyayya da shi baya barinta sai ya gama lalata rayuwarta. Yanzu haka maganar da nake da kai, Amatul Ahad gaba take da mu saboda mun faɗa mata gaskiya ta ƙi yarda. Karatu ma ba ta yi, gaba ɗaya idanunta ya rufe akan Sultan, shi yasa na ga ya kamata in faɗa maka, a yi mata faɗa a gida, ta yi abin da ya kawo ta. Ko da za ta yi soyayya, amma ta yi da mutumin kirki, ba Sultan ba. Dan yanzu har ya fara ɗaukar ta yana fita da ita. Kar mu je abin ya ɓaci a ce laifinmu ne mu da muke tare da ita." Wata zufa ce ta tsatsafo a goshinsa duk da kasancewa akwai AC a ofis ɗin. Da ƙyar ya iya faɗin, "Na gode maki sosai kuma insha Allah zan yi maganin abin. Ya kamata dai idan na shigo zan neme ki, zan taho Bauchi a yau, amma kada ku sanar da ita." Sallama suka yi sannan ya katse kiran, zama ya kan kujera, gaban shi sosai ya ji yana faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka dubi nufina, kada ka kama ni akan laifin da ban aikata ba. Idanun shi ya ji sun kawo ƙwalla, ya saka hannu ya goge, sannan ya miƙe ya ja key ɗin motar sai ya fita. Kai tsaye gida ya wuce, ya yi wanka ya shirya, yana fitowa falo ya ci karo da Sumayya tana fitowa daga side ɗinsu. Na ji shigowarka sosai, na ɗan jira ka gama shiryawa sai na zo. Ina so mu yi magana ne. Kallon agogon hannunsa ya yi sannan ya ce, "Ina sauri ne, ki bari na dawo sai mu yi magana. Amma tuntuni ina so mu yi magana kana ta kubcewa. Ba kya samu na a lokacin da ya dace. I'm sorry to say yanzu I don't have much time da za mu yi magana, ki bari zuwa dare." Bai ma jira abin da za ta faɗa ba kawai ya wuce. Idanunta cike da ƙwalla ta bi shi da kallo. Tana jin tashin motarsa ta koma da gudu zuwa bedroom ɗin Mamma. Da kuka ta tube ƙafafuwanta a gaban Mamma. Cikin kuka ta ce, "Mamma, dan Allah a soke aure na da Fawaz, ni kam na haƙura da shi." Kin haƙura saboda me? Ɗagowa ta yi tana goge hawaye ta ce, "Mamma, kawai na haƙura, dan Allah ki faɗa wa Daddy a soke kawai." Wannan ai shirmen banza ne, bara na kira Fawaz ɗin. Ɗaukar waya ta ta fara dialing number Fawaz. Yana driving kiran Mamma ya shigo wayar, ɗagawa ya cikin kasalalliyar murya ya ce, "Mamma, na san Sumayya ta kawo ƙara na ne." Eh, ai kai ma ka san baka yi daidai ba, don haka ka dawo yanzu ina neman ka. Har na kusa fita daga Kano, zan je Abuja ne, ana nema na urgently. Fawaz, a wannan yammacin za ka yi tafiya? Jirgi ka bi ko? Mamma, ban riga na yi booking ba, kuma ba na son damar nan ta kubce mini. Ke dai ki min addu'a. Allah ya kai ka lafiya, amma dai kar ka sake ka dawo yau, ka samu hotel ka kwana, ba na son tafiyar dare kai ka sani. Ok Mamma, insha Allah. Yauwa, kuma kana sauka ka tabbatar ka kira Sumayya ka bata haƙuri, ka ji ko? Eh Mamma, insha Allah zan yi haka. Allah ya tsare, amin ya rabbi. Suna gama waya da Mamma yayi dialing number Ahmad Lahad, tana zaune a ɗakin su tana tsifar kai. Kiran Fawaz ya shigo. Cikin fara'a ta ɗauki wayan tare da ɗagawa ta manna a kunne. Yanzu nake tunanin kiranka.
Ta faɗa cike da fara'a. Shi kuma da yake cikin haushinta yake, a daƙale ya ce, "Ina hanyar zuwa Bauchi." "Bauchi kuma? Hala wani aikin za ka zo?" "Oh, sai dole aiki ne zai kawo ni? To gurin ki zan zo. Na ji kamar muryarka da damuwa, lafiya?" "Kin ga driving nake, idan na zo zan kira ki." Bai ma jira abin da za ta faɗa ba ya katse wayar. Shiru tai tare da lula duniyar tunani, sam ta rasa dalilin yin hakan. Ta yi duk tunanin da za ta yi amma ta kasa gane dalilin fushinsa. Idan ya zo zan ji dalili. Yanzu haka Zayan ne ya ɓata masa rai. Ta ja tsaki sannan ta ci gaba da tsifar kanta. 3 hours later. Awoyi 3 ne suka kai shi Bauchi saboda gudun da yake ta shararawa. A wani masallaci ya tsaya ya yi sallar Maghrib, sannan kai tsaye ya wuce school ɗin su Amatul Ahad. Gaban hostel inda babu mutane sosai, a nan ya yi parking, har a lokacin ransa a ɓace yake. Wayar sai ya ɗaga ya kira nambar ta, tana ɗaga ya ce, "Ki fito, ina waje daga ƙofar hostel." "Wai da gaske ko da wasa? Na taɓa miki irin wannan wasan? Wow, gani nan zuwa." Da zumuɗi ta ja gyalenta ta fesa turare sannan ta fita. Idanunta ta riƙa wurgawa har ta gano inda yake, sannan ta ƙarasa da ɗan saurinta. Buɗe motar ta yi ta zauna a owner's seat tare da faɗin, "Ina yini?" "Waye Sultan?" Shi ne abin da ya tambaye ta, bai ko amsa gaisuwarta ba. Mamaki ne ya cika ta, ta kalle shi, ta yi murmushi sannan ta ce, "Ina fatan ba shi ne abin da ya kawo ka Bauchi ba." Cikin faɗa ya ce, "Tambayar ki nake, waye Sultan?" "Haba Fawaz, yanzu akan wannan tambayar ka taho tun daga Kano? Ai da ka kira ni sai mu yi maganar a waya ma." Ahmad Lahad, kina nufin kin ɗauki magana ta a matsayin wasa? Kin ɗauka wannan magana ta waya ce? Kina tunanin ko daga Lagos ba zan iya tahowa akan wannan maganar ba? Murmushi ta sake yi sannan ta ce, "To wai waye ya faɗa maka?" Ahmad Lahad, tambayar ki na yi kuma amsa nake nema. Wasa ta fara da yatsun hannunta, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta fara magana. "Sultan wani bawan Allah ne da ya juya akalar rayuwata daga baƙin ciki zuwa farin ciki." "Kina nufin ni duk ban miki wannan ba? Ka yi min komai, abin da ka yi min ko mahaifina bai min shi ba. Domin ka so ni a lokacin da kowa ya guje ni. Sai dai bambancin ka da Sultan shine kai kana min son ƴan uwantaka, shi kuma yana min son aure, domin aure na yake son yi." Mamaki da takaici ne ya cika Fawaz, shi a tunaninsa za ta yi rufa-rufa. Amma sai gashi tana faɗa masa maganar kai tsaye. "Amatul Ahad, ashe baki da hankali ban sani ba?" Ganin yadda ya maganar cikin ɗaga murya ya saka ta haɗiye sauran murmushinta tana kallon shi. "Kin manta cewa ke matan aure ce?" "Ban manta ba, daman kawai ina son gina soyayyata ta yadda zan samu damar neman saki daga gurin Zayan. Kaga yana saki na sai in aure." Bata ƙarasa maganar ba ta ji saukan lafiyayyen mari a kumatunta, riƙe kumatun ta yi tana kallon Fawaz cike da mamaki. "To ki sani kina cikin tsinuwar Allah." Sai ganin hawaye ta daga idanunsa, abin yayi bala'in ɗaga mata hankali. Jikin sitiyari ya kwantar da kansa yana hawaye, saukar numfashinsa da yake da ƙarfi shi kawai take ji. Kusan mintuna 2 ya ɗauka sannan ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Fitar min daga mota." Kallon shi ta yi, idanunta sun yi rau, ƙwalla ta ciko a cikinsu. Ta ce, "Ni fa ban san." "Fitar min daga mota na ce." Ya katse ta cikin tsawa. "Wallahi Fawaz ban." "Ki fita na ce." Ya furta kamar zai kai mata duka. Da sauri ta ɓalle murfin motar ta fita. Tuni hawaye ya ɓalle a idanunta. Ya fi mintuna 40 a cikin motar kafin ya ɗauki waya ya sanar mata yana bakin gate dan Allah ta fito. Cikin zumuɗi suka fito ita da Aziza. Suka same shi a inda ya faɗa masu. Daga motar ya fito suka gaisa, sannan ya tambayi wace ce roommate ɗin Ahmad Lahad, suka ce duk su biyan. Ajiyar zuciya ya sannan ya fara faɗin, "Ahmad Lahad yarinya ce, ba wani shekaru ne da ita ba. Kawai dai jiki ne na manya da Allah ya bata, shi yasa za ku riƙa gani kamar wata babba ce." Aziza ta yi saurin cewa, "Haba, ba mamaki, shi yasa rashin jin ta yayi yawa." Minal kawai ta ce. Fawaz ya ci gaba da faɗin, "Dan Allah idan ba za ku damu ba, zan ɗaura muku wani nauyi. Insha Allah ba zai gagara ba," cewar Azizat. "Ina so kula da ita, na san yanzu za ta nutsu. Ahmad Lahad matar aure ce, bai kamata a ce tana soyayya da wani ba." "Matar aure?" Suka faɗa tare cike da mamaki. "Ina so ya zama sirri, bana so kowa ya sani, amma ku saka min ido a kanta, dan Allah. Wauta da yarinta ke damunta, dan Allah a matsayin ku na roommate ɗinta, riƙa mata nasiha." "Baka da damuwa insha Allah. Na gode, ina zuwa." Buɗe cikin motar ya ɗauko kuɗi masu yawa ya basu. Karɓa suka yi suna godiya. Har sun juya sai Aziza ta juyo ta ce, "Amma kai ne mijin nata?" Murmushi ya sannan ya ce, "Ni yayanta ne." Bangaren Ahmad Lahad kuwa, tana shiga ɗaki ta zube kan katifa tana kuka a fili. Sai dai kukan nata ƙasa-ƙasa ne. Wanda ke kusa da ita ne kawai zai ji ta. Tana cikin kuka Aziza da Minal suka shigo, amma dai albasa bata yi halin ruwa ba. An yi asarar kuɗin ta ba. Bata tanka ba, Aziza ta ƙara da faɗin, "Allah ya tsari gatarinmu da saran shuka." "Amin Azizat, kin ga dai muna ta zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa." Haka dai suka yi ta habaici suna dariya, amma sam bata tanka su ba, har suka gama suka fita.
Zaune ta tashi tana goge hawaye, ta kira number Fawaz, ta ga yayi rejecting. Bata haƙura ba sai ta kira sau biyar yana yin rejecting, sannan ta tura masa saƙo. "Fawaz, I'm so sorry, dan Allah ka ɗaga wayana, akwai abin da zan faɗa maka, please." Bayan ta tabbatar text ɗin ya shiga, kawai tana ƙara kira ta ga ya ci gaba da saka mata busy. A nan ta tabbatar da cewa ya yi blocking ɗinta ne bayan ya ga saƙonta. Yana kwance kan gadon ɗakin hotel ɗin da ya kama, ya rungumi filo yayin da zuciyarsa ta faɗa duniyar tunani. Na rasa mafita akan Amatul Ahad. Ba zan sake ɗaukar wayarta ba, kuma ba zan buɗe ta daga blocking ba har sai na tabbatar ta rabu da wannan yaron. Kuma dole ne na mayar da ita Islamiyya domin ta fahimci menene zaman aure da haƙƙinsa da ma sauran abubuwan da ba ta da ilimi a kai. Juyi yayi tare da limshe idanu. Amatul Ahad ta faɗa soyayya da wani, subhanallah. Abin da ba zan taɓa bari ya ci gaba da faruwa ba. Dole ta gane kuranta idan na ɗaga mata ƙafa zuwa wani lokacin. Daren ranar haka Amatul Ahad ta yi shi rabi bacci rabi ido buɗe, gabanta faɗuwa yake yayin da zuciyarta ke harbawa da sauri. 6:18 a.m. Tana kwance kan gadonta, ta yi shiru tana kallon sama, wayarta ta fara ringing, ta yi saurin kalla, a tunaninta Fawaz ne, sai kawai ta ga Sultan. A kunne ta kara wayar, a hankali ta furta, "Allah ya sa lafiya. Na ga ka kira ni da sassafe haka. Tun a daren jiya na so kiranki, sai na tunanin kin yi bacci, Amatul Ahad." "Na'am," ta amsa a sanyaye. "Ki faɗa min tsakaninki da Allah, shin maganar da aka faɗa min akan ki gaskiya ne? Wai kina da aure?" Gabanta ta ji ya faɗi, ta miƙe zaune cikin tsananin tashin hankali. "Shiru da kika yi ya tabbatar min da gaskiyar da aka faɗa min. Amatul Ahad, why? Me yasa? Me yasa kika zaɓi ki soyayya da aure? Me yasa kika cutar da zuciyar da take miki son gaskiya?" Bakinta na rawa ta ce, fashewa ta yi da kuka, ta kasa faɗin ko sunansa. Yana jin kukanta a cikin wayar kawai ya kashe. 9 daidai na safe. "Saboda wata Amatul Ahad shine ka zauna kana neman saka kanka damuwa, kuma ka san test ne da mu by 10 a.m.?" Marwan ya faɗa lokacin da ya shigo bedroom ɗin Sultan. "Marwan, I truly love her. Me yasa za ta min haka? Wataƙila damar ramuwa suka so yi, kamar yadda na faɗa maka a farko." "Babu wata ramuwa, na ji kukan Amatul Ahad a kunne na. Kukan da take ba na wasa ba ne. Duk yadda aka yi, akwai wani ɓoyayyen sirri. Sirrin ai gashi an bankaɗo shi. Ni na shiga school na ji ana ta maganar. Ko ina hirarta ake. Da kai kanka. So ina kiranka sai na ji ka ce min baka shigo ba, kuma ba za ka shigo ba. Ƙarfe 12n dare Minal ta kira ni ta sanar da ni. Wai wadda na liƙewa to kayan wani ce. Wallahi da farko ban yarda ba har sai da na kira Amatul Ahad na ji ta kasa magana, a sannan ne na yarda. Ai ga irin ta nan yanzu wa gari ya waya. Ni ba zan ƙyale hakan ba. Idan komai ya lafa zan je ji dalilin da ya sa ta min haka. Tashi mu je yanzu kawai a yi ta ƙare. Zazzaɓi ne a jikina. Ka kira ta a waya mana." Da hannu ya nuna masa layin, sannan ya ce, "Gashi nan ƙasa, muna gama waya da ita na karya, saboda na san yanzu mutane za su min ca, kuma bana son jin muryarta a yanzu wallahi, dan zan iya faɗa mata maganar da ba za ta mata daɗi ba, kuma ka san ni bana haddace number." Abokina, wallahi baka haɗu ba. Akan mace, macen da ta yaudari zuciyarka, ina confidence ɗin naka, kai da mata ke bi? Wataƙila ma alhakin wanda na zalunta ne ke bibiya ta. Ka kuma ji ka da wata magana ko? Marwan, dan girman Allah, mu bar wannan maganar tukun. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.